Alhaƙiƙanin gaskiya, bayanan da yake yi ya saba ma manhaji na ahli sunna wal jama'a, kuma ya saba ma uslubi na da'awa. Sulhun da kaga yayi da 'yan ta'adda a wancan lokacin, ka tambaya ka ji, wallahi malamai suna bashi wannan shawarar. Yayi unhwani da wannan shawara da majalisar malamai ta jihar Zamfara ta bashi, wanda har ya kasance shi as-sanadiyyat a kama gayyato wasu daga cikin 'yan ta'adda na wancan lokaci, a ga cewa an yi sulhu da su, an samu zaman lafiya, manoma su je daji su yi noma, makiyaya su ci gaba da Gwamna Matawallen Maradun ya rantse da Allah, ga Alƙur'ani rataye da shi, ya rantse da Allah cewa idan yana da sa hannu akan sha'anin tsaro, ko yana jin daɗin abin da ake yi, ko yana da gudunmuwar da yake bayarwa, ko kaza ko kaza, kada Allah ya bashi lamuni ko da na sakan guda ne yana saman kujerar mulki. Yanzu don Allah, wannan bawan Allah ba za mu yi mashi uzuri ba? Ba za mu gasgata shi ba? Wai tsohon gwamna Matawallen Maradun shi ɗaya ya taɓa yin gwamnan jihar Zamfara? Tsohon gwamna Matawallen Maradun shi ɗaya ya taɓa yin ministan tsaro? Kamin ya hau yanzu, waccan tenuwar da ta wuce, ai akwai Magashi, General Magashi, ɗan Kano, ɗan nan yankin ne. Baka taɓa jin Malam Bello Asada ya yi magana akan wancan ministan tsaron da ya sauka ba. Yanzu haka Matawallen Maradun shi a ƙaramin minista na tsaro. Akwai babban minista na tsaro, Badaru. Baka taɓa jin ya yi magana akan babban minista Badaru, baka taɓa jin ya yi magana akan shi ba. Kuma Badaru ɗan wannan yankin ne. Kuma sa'an nan Badaru duk abin da ya ci Zamfara ya ci Jigawa, don saboda mi? Duk Northwest ne. Sa'an nan kuma duk cikin wannan gwamnati ne. Amma yadda yake aibata tsohon gwamna Matawallen Maradun, ƙaramin ministan tsaro, baka jin yana aibata gwamnatin Tinubu, baka jin yana aibata gwamnatin su, baka jin yana aibata gwamnatin Zamfara, baka jin yana aibata kowa in ba Matawallen Maradun ba. Kai, akwai lauje cikin naɗi. Wai shin ba sponsoring inai aka yi ba? Ta yaya za mu gano cewa ba sponsoring inai aka yi ba? Don saboda in nasiha ce kan mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun, ya yi ɗai, ya yi biyu, ya yi uku, ai ya isa haka nan. Amma a ce duk ya buɗe baki akan wanga bawan Allah, duk ya buɗe baki akan wanga bawan Allah, duk ya buɗe baki akan wanga bawan Allah, mi ya mashi? Malam Bello Asada, Matawallen Maradun, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, ka ji tsoron Allah, mi ya maka? Ka ji tsoron Allah. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kada da'awarka ta tsawon shekaru da ka daɗe kana yi, wallahi lokaci guda ka zo ka ɓata da'awarka. Akwai wani hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam gutar da shi ba. Sunna Allah ce, duk kai yi ma Allah hidima, kai yi ma bayan Allah hidima, kai yi ma addini hidima, kai yi ma Alƙur'ani hidima, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tozarta ka ba. Matawallen Maradun ya yi ma addinin Allah hidima. Daga ciki waɗannan iyayen namun malamai, Malam Bello Asada ya tambaya ya jiya, majalisar shura a cikin Government House ofis ɗinsu yake, ya roshe ofis ɗinsu, ya gina musu sabon ofis mazauninsu tare da library da su da komai. Majalisar malamai ta addinin Musulunci ta jihar Zamfara, wanda ga wannan lokacin ofis ɗin da ya musu ya yi ofis ne kyau, inganta musu albashinsu, sannan ya ba su wasu abubuwa na jari wanda za su ci gaba ƙara neman na cehwani. Sannan again, alarammomi, muna alarammomi sai da ya ba kusan alaramma 80 da wani abu appointment a cikin gwamnati. Ka diba ka ga duk wa'anga abubuwan na alkhairai da malam da tsohon gwamna Matawallen Maradun yayi, ba mu taɓa jin Malam Bello Asada ya yi magana ɗaya daga cikinsu ba. Amma ko da yaushe aibi yake gayi akan tsohon gwamna Matawallen Maradun. To waɗannan duk mai bin diddiƙin wani, duk mai bin diddiƙin wani ba zai mutu ba sai Allah ya tona asiri ne ko da ɗakin mahaifiya ta ne. To Malam Bello Asada, ka ji tsoron Allah.
Ina maka nasiha, ina kiranka da sunan Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi billahi, inna rabbaka labil mirsadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله عبد الأمانة بلغ الرسالة. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mai magana Yasir Abdullahi Dalla Dalla Gusau, shugaban ƙungiyar alarammomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma sakatare na ALGON, wato na ciyamoman jihohi na alarammomi na Najeriya, insha Allah.
Mai girma ciyaman, ko in ce alaramma.
Na'am.
Wannan ba shine karon farko da ka baƙunci wannan gidan TV namu ba.
Na'am.
A wannan gabar kuma a wannan ranar za mu so ka gabatar mana da makasudin zuwanka a wannan gidan TV namu mai albarka.
Na'am. Wato alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yi nazarin zuwa gidan wannan TV mai albarka, wato Mai Biredi TV, domin matsayina na almajiri in yi tunatarwa tare da nasiha zuwa ga malamina Sheikh Malam Bello Asada Sokoto, a bisa ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Ballighu anni walau aya. Wato alhaƙiƙanin gaskiya, wannan nasiha da faɗakarwa da jan hankali zuwa ga Malam Bello Asada, ina yin wannan nasiha zuwa gare sa don Allah. Sa'annan kuma a bisa ga kasancewa na cewa shi ba ma'asumi ba ne, shi ɗan adam ne irina, irinka, kamar yadda kowa yake, kuma mai kuskure ne. Kuma sa'annan yana da kyau a ce shi kanshi inda ya yi kuskure a tunatar da shi, a mashi nasiha, a ja hankalinsa, ba don komai ba, a bisa aya Allah Maɗaukakin Sarki da yake bayani a cikin Alƙur'ani cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya ambata, ya yi furuci a bakinsa, face akwai wasu mala'iku waɗanda suke rubutawa, kuma sai ya maimaita wannan bayani gaban Ubangiji. Wato alhaƙiƙanin gaskiya, alhaƙiƙanin gaskiya, Malam Bello Asada, a bisa irin bayanan da yake yi akan wasu shugabanni, musamman tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Khadimul Qur'an, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, alhaƙiƙanin gaskiya bayanan da yake yi ya saba ma manhaji na ahli sunna wal jama'a, kuma ya saba ma uslubi na da'awa. Ni almajiri ne, ba malami ba ne, amma a bisa ɗan ƙarancin sanin da a gare ni, umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki da kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa eh, zan iya Malam Bello Asada nasiha. Kuma sa'an nan wannan nasiha da nake yi mashi, ina yi mashi ita ne akan cewa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Akwai hadisai da dama waɗanda sun yi bayani akan cewa tozarta shugaba wanda Allah ya ɗaukaka, ka ce ka tozarta shi ko ka ci mutunci ne, fasikanci ne.
Sa'an nan kuma duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka daraja tai, ka ce kai sai ka ƙasƙanta shi ga al'umma, sai ka ƙasƙanta shi, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi, haramun ne ga addinin Musulunci. Sannan a koda yaushe Malam Bello Asada a ce ba za a ji wani kalami na alkhairi ya fito ga bakinsa a kan ministan tsaro na yanzu, tsohon gwamnan jihar Zamfara ba. Ba a jin kalami na alkhairi ya fito ga bakinsa, sai dai aka san haka akan shi. Bayan kuma duk maganganun da yake yi akan tsohon gwamna Matawallen Maradun, maganganu ne tun na abubuwan da na faru lokacin da yana gwamna, ba wai na yanzu ba. Kuma wanda ga wancan lokacin ina da yaƙini, ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba insha Allah, alkhairan da ya yi ga addini, ga al'umma, wallahi sun ɗara kuskure na yawa. Daga ciki, Mai Biredi, na farko yana magana akan sha'anin tsaro cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Khadimul Qur'an yana kamar yana nuna cewa yana ɗaure ma harkar rashin tsaro gindi, ko kuma a'a, yana ganin cewa kamar yana tare da ɓarayin nan. Lokaci guda, ko da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mai daraja tsohon gwamna saman mulki, Matawallen Maradun, ko da Allah ya kawo shi saman mulki, ya haɗu da jarabawa guda biyu yana saman mulki. Ta farko, sha'anin tsaro. Ta biyu, wulaƙantar da Alƙur'ani da ake yi a cikin shadda, cikin masai, wanda duk faɗin Najeriya ba wanda abbe san da jihar Zamfara tana fama da waɗannan matsaloli guda biyu ba a wannan lokaci. Da wulaƙantar da Alƙur'ani, ana sa shi cikin toilet, cikin shadda, cikin masai, da kuma sha'anin tsaro. Wulaƙantar da Alƙur'ani shine abu na farko wanda tsohon gwamna Bello Matawallen Maradun ya fara magancewa, ya zama tarihi. Kamin ma a ce ya yi wata guda zuwa wata 3 saman mulki, shi an matsala ta farko wadda ya fara magancewa. Maiduguri yana ɗaya daga cikin jarabawa da sun haɗu da ita wancan lokaci ta Boko Haram, akan irin yadda ake wulaƙantar da Alƙur'ani, wanda duk shi ya haifan musu da musibar da sun ka samu kansu ciki a wannan lokacin. Wanda mu ma jihar Zamfara an ƙaddamar da shari'a tun lokacin mulkin tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura. Sannan an yi ma Alƙur'ani hidima, an yi ma malaman addini hidima, an yi ma addinin hidima. Amma da baya an ka zo an ka ta haɗuwa da jarabawoyi, lamarin shari'a ya fara ja da baya da sauransu. Bayan ya sauka mulki, ya rabu da gwamnati, ya kasance ba a yi riko da shari'at yadda wancan lokacin nashi an ka yi riko da ita ba. An ka zo an ka ta samun jarabawoyi da sauransu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo tsohon gwamna Matawallen Maradun saman wannan mulki, ya haɗu da waɗanga jarabawoyi. Bayan ya magance matsalar Alƙur'ani, sai ya fara tunkarar sha'anin tsaro. Wallahi daga cikin tunkarar sha'anin tsaro da ya yi, kowa ya sani Malam Bello Asada yana hudda da wasu malamai sosai a nan jihar Zamfara. Ya tambaye su ya jiya, ni wa ana mina shahidi. Ya tambaye su ya jiya. Ya zauna da majalisar shura tsohon gwamna Matawalle, sun ka ba shi shawarwarori yadda za a bi hanya akan sha'anin tsaro, wanda sulhun da ka ga yayi da 'yan ta'adda a wancan lokacin, ka tambaya ka ji, wallahi malamai suna ba shi wannan shawarar. Don saboda mi? Sun yi amfani da faɗa Allah Maɗaukakin Sarki cewa wa sulhu khair.
Tunda tun lokacin tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ta iya wayi ne, abubuwan sai a hankali, an yaƙe su, an yi abubuwa duk da sauransu, amma sai an kaga to yanzu a dawo ta huskar sulhu a gani ko da Allah maɗaukin sarki zai sa a samu sassabci. Yayi unhwani da wannan shawara da majalisar malamai ta jihar Zamfara ta bashi, wanda har ya kasance shi as-sanadiyyat a kama gayyato wasu daga cikin 'yan ta'adda na wancan lokaci, a ga cewa an yi sulhu da su, an samu zaman lafiya, manoma su je daji su yi noma, makiyaya su ci gaba da kiwonsu, na dai jihar ta dai samu zaman lafiya. Wanda har ya kasance majalisar malamai tana ɗaya daga cikin, ko in ce su ma ya hannun tama ragwama ta aga cewa an yi sulhu, an ka kama gaggayato har su Buharin Daji, a zo da su a yi sulhu, a rataya musu Alkur'ani su rance su yi mi da sauransu, a ba su rantsuwa. Wanda kuma daga wannan lokacin hakan ya zo sulhun, wasu sun yi tsakani da Allah, wasu kuma an ka samu tangarɗo gare su. Sannan bayan haka, mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun, wallahi lokaci guda ya hitar da tsakanin malamai, limamai, alarammomi fiye da mutum 100 lokaci guda, ya ce a je umara a gaya ma Allah. Wallahi bai ce a mai addu'a akan ya ƙara komawa karo na biyu saman mulki ba, don ni ina cikin hall in bayanin da an ka yi akan Allah maɗaukakin sarki ya kawo aminci da zaman lafiya akan jihar Zamfara. An ka ba su guzuri mai kyau, an ka je an ka rungumi Ka'aba. Sa'an nan alarammomi, hat tsohon gwamna Matawallen Maradun ya sauka saman mulki, duk satin Allah sai an sauke Alƙur'ani, har shanu ya ka bayarwa a yanka a yi sadaka duk sati, wallahi akan Allah maɗaukakin sarki ya kawo aminci da zaman lafiya akan sha'anin tsaro. Mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun, kowa ya sani, shi da kanshi ya jagoranci zama addu'o'i a nan garin Gusau. Sannan kowace local government an ka sa sarakuna da manyan 'yan siyasa na wannan local government in da talakawa a dinga yin addu'o'i don ranar Juma'a. An ka dawo duk wata kuma a bada alkhairi, a rarraba ma jama'a, a yi sadakoki don a yi tawassuli da ita Allah ya kawo zaman lafiya. Duk wata hanya wadda za a yi a kan sha'anin tsaro na a ga cewa Allah ya magance shi a jihar Zamfara, mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun babu hanyar da bai bi bakin gwargwado. Sannan mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun, gaban alarammomi na Najeriya, an yi taron alarammomi na Najeriya a nan jihar Zamfara, wanda lokacin shi Asandiya sun ka karrama shi a matsayin Khadimul Qur'an akan magance wulakantar da Alƙur'ani da ake yi jihar Zamfara, wanda ga lokacin jihar Zamfara duniya duk ta samu ta ido akan wannan al'amari. Amma cikin ikon Allah yana zuwa bai yi wata 2 bayan magance wannan matsalar, cikin ikon Allah ƙungiyar alarammomi ta Najeriya ta zo ta yaba mashi, ta jinjina mashi, har ta karrama shi a matsayin Khadimul Qur'an. A nan ne mai daraja gwamna Matawallen Maradun ya rantse da Allah, ga Alƙur'ani rataye da shi, ya rantse da Allah cewa idan yana da sa hannu akan sha'anin tsaro, ko yana jin daɗin abin da ake yi, ko yana da gudunmuwar da yake bayarwa, ko kaza ko kaza, kada Allah ya bashi lamuni ko da na sakan guda ne yana saman kujerar mulki. Yanzu don Allah, wannan bawan Allah ba za mu yi mashi uzuri ba, ba za mu gasgata shi ba?
A baka ganin cewa duk waɗannan kira da shi Malam Bello Asariki yana yi ne a matsayi ne na ɗan wannan yankin, Kuma ɗaya daga cikin wanda abin ke ci masu tuwo a ƙwarya, wanda yana kira ne ga shi tsohon gwamnan na ya dawo a kan taitayinsa ya abin da ya dace domin kawo ƙarshen matsalar tsaron jiha a wannan yanki.
Na'am, alhamdulillah. Wato abin da ke faruwa, yana da wuya Malam Bello Asada ya buɗe baki a mimbari na karantar da ɗalibai baka ji ya soki tsohon gwamna Matawallen Maradun ba, baka ji ya gayi wani aibi akan shi ba, baka ji yana bin diddiƙin shi ba. Wai tsohon gwamna Matawallen Maradun shi ɗaya ya taɓa yin gwamnan jihar Zamfara? Tsohon gwamna Matawallen Maradun shi ɗaya ya taɓa yin ministan tsaro? Kamin ya hau yanzu, waccan tenuwar da ta wuce, ai akwai Magashi, General Magashi, ɗan Kano, ɗan nan yankin ne. Baka taɓa jin Malam Bello Asada ya yi magana akan wancan ministan tsaron da ya sauka ba. Yanzu haka Matawallen Maradun shi a ƙaramin minista na tsaro. Akwai babban minista na tsaro, Badaru. Baka taba jin ya yi magana akan babban minista Badaru, baka taba jin ya yi magana akan shi ba. Kuma Badaru dan wannan yankin ne. Kuma sa'an nan Badaru duk abin da ya ci Zamfara ya ci Jigawa, don saboda mi duk Northwest ne. Sa'an nan kuma duk cikin wannan gwamnati ne, amma yadda yake aibata tsohon gwamna Matawallen Maradun, ministan, ƙaramin ministan tsaro, baka jin yana aibata gwamnatin Tinubu, baka jin yana aibata gwamnatin so, baka jin yana aibata gwamnatin Zamfara, baka jin yana aibata kowa in ba Matawallen Maradun ba. Kai, akwai lauje cikin naɗi. Wai shin ba sponsoring inai aka yi ba? Ta yaya za mu gano cewa ba sponsoring inai aka yi ba? Don saboda in nasiha ce kan mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun, ya yi ɗai, ya yi biyu, ya yi uku, ai ya isa haka nan. Amma a ce duk ya buɗe baki akan wanga bawan Allah, duk ya buɗe baki akan wanga bawan Allah, duk ya buɗe baki akan wanga bawan Allah, mi ya mashi? Malam Bello Asada, Matawallen Maradun, ministan, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, ka ji tsoron Allah. Mi yan maka? Ka ji tsoron Allah. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kada da awakka ta tsawon shekaru da ka daɗe kana yi, wallahi lokaci guda ka zo ka ɓata da awakka. Akwai wani hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam guda biyu da zan ruhe da shi, daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai fara yama hisabi ya sa su wuta ranar alƙiyama, har da malami. Za a tayar da malami ya ce ya yi karatu don Allah, ya yi da'awa don Allah, ya yi mi don Allah. Allah ya ce kazzabta, ka yi don a ce ka iya, ka yi don ka ci mutuncin wani, ka yi don ka fallasa shi, ka yi don ka ƙarshe Allah ya ce ai wuta da shi. Malam Bello Asada, ka ji tsoron Allah, gakka kasance ɗaya daga cikin waɗannan malaman. Na biyu, bayan Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa za a tsallaka siraɗi, kowa da yanayin yadda zai tsallaka siraɗi. Wani zai wuce kamar kyaftawar gira, wani zai wuce yana tangal-tangal, wani zai wuce da sauri, wani da gudu, wani kamar tahiyar hawainiya. Bayan duk an gama tsallake siraɗi ga musulmai kenan, don saboda su musulmai ba za a musu hisabi tare da arna ba. To tsakanin siraɗi da aljanna akwai wata gada wadda daga nan za a yi hisabi sai a wuce aljanna. Daga ciki akwai wanda ya yi ayyukan alkhairi, sallatai ya yi ta lahiya lau, ya yi karantarwa ta lahiya lau, ya yi zauna da makwabta ne lahiya lau, ya yi mi, ya yi mi, ya yi mi lahiya lau, amma ƙarshenta akan cin mutuncin bayan Allah, akan yi da bayan Allah, akan hasada, akan munahuci, akan bin diddiki, ƙarshenta sai ya kasance duk ayyuka ne na alkhairi. Haka Allah zai sa a ta ɗiban ladaddaki ne ana biyan waɗancan bayan Allah da yaka ci ma mutunci, yake cin zarafinsu, yake tozarta su, yake aibata su. Za a kai ladan ma ta ƙare, ƙarshen ta zunubansu za a dinga ɗaukowa ana daɓa mashi.
Sai ka ga ya tashi da tutar babu. Duk ayyukan alkhairi da ya yi, karantarwa da ya yi, usulu karatun da ya yi, karantarwa da ya yi, ilimin da ya ba bayan Allah, menene menene, duk sun tashi tutar babu, ba ko ɗaya daga ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi wuta da shi. To Malam Bello Asada, ka ji tsoron Allah, kada ka kasance daga cikinsu. Da ƙarshe, mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun, wallahi ina da yaƙini, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala, ba zai tozarta ba. Allah ba zai kunyatar da shi ba. Sunna Allah ce, duk kai yi ma Allah hidima, kai yi ma bayan Allah hidima, kai yi ma addini hidima, kai yi ma Alƙur'ani hidima, Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta ka ba. Matawallen Maradun ya yi ma addinin Allah hidima. Daga ciki waɗannan iyayen namu malamai, Malam Bello Asada ya tambaya ya jiya, Majalisar Shura a cikin Government House ofis ɗinsu yake, ya roshe ofis ɗinsu, ya gina musu sabon ofis mazauninsu tare da library da su da komai. Majalisar Malamai ta Addinin Musulunci ta Jihar Zamfara, wanda ga wannan lokacin ofis ɗin da ya musu ya yi ofis ne kyau inda yake. Sai da baya fara gina sabon ofis, wanda har Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara da ƙila sai ya koma second tenure zai shige shi. Allah ya zo ya yi, ya nuna abin da ya nuna, ya raba shi da mulkin, wanda ya girmama su, ya darajanta su, ya sa musu littattafai na ɗaruruwan miliyoyi inda za su dinga research da sauransu. Sannan ya inganta musu albashinsu, sannan ya ba su wasu abubuwa na jari wanda za su ci gaba ƙara neman na cehwani. Sannan again, alarammomi, muna alarammomi, sai da ya ba kusan alaramma 80 da wani abu appointment a cikin gwamnati tai, don ɗe su ruha ma kansu asiri, su ci gaba da jin daɗi yadda sauran al'umma ka jin daɗi, su yi aure yadda al'umma ka aure, su yi shiga gida, su yi kasuwanci duk da sauransu. Sannan again, ya zo nan Hisba, duk motocin da ake ba sauran jami'an tsaro, Hisba Commission ya ba ta jami'an tsaro, ya inganta musu CN su da sauransu. Ya zo alƙalan kotun shari'ar musulunci, ya ba su motoci gaba ɗaya. Alƙalan kotun musulunci na jihar Zamfara, ya ba su motoci na ji da kwaɗi, Hyundai, Honda, na rufin asiri, na alfarma, duk ya ba su. Ya zo haka, in gaya maka, uwayenmu malamai, yadda yake kimanta su, yake darajanta su. Kai, idan an ka ce malami jihar Zamfara bai da lahiya, wallahi haka mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun zai ɗauki nauyi nai ya kai shi asibiti tun daga nan gida har waje, sai ya ga ya dawo da lahiya ta hankali ne zai kwanta. Ni shahidi ne, mahaifina Sheikh Abdullahi Dalla Dalla yana ciki, ta kai yana kwance bai iya komi, rashin lahiya ta har sashen jiki na ya taɓu. Wallahi cikin ikon Allah ya ɗauka ya kai shi wata asibiti nan sai da Christ Abuja. Bayan ya dawo, alhamdulillah, ya samu sauƙi, ya ci gaba da bada sallah, kuma dai yanayin ƙarfin jikin sai a hankali. Ya ƙara hidda shi Saudi, Germany, ya zube miliyoyin kuɗi fiye da miliyan 10 an ka kai shi Saudi, Germany. Yanzu ga Malam Sheikh Abdullahi Dalla Dalla nan yana ba da sallar Juma'a, Idi, abubuwa duk harka addini da ake yi duk an ci gaba. Ba shi ɗaya ba, da sauran malamai da dama. Sa'an nan again, ka diba irin ɗimbin matasan da mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun ya ba appointment, ya ruha musu asiri, waɗanda ɗiyan talakawa ne ba kowa ba. Wasu sun samu jari, sun gina gida, sun yi aure, har kai ɗan jarida kana ciki. Sannan ka diba ka gani irin yadda bakin gwargwado mai daraja tsohon gwamna Matawallen Maradun ya taimaki addini. Ka diba Alaramma Ibrahim Ibrahim. Alaramma Ibrahim Ibrahim, a tsohuwar gwamnati wadda Matawallen Maradun ya gada, bayan an kai su aikin umara, wajen dawowa ya haɗu da jarabawa, gwamnatin Saudiya ta kama shi. Alaramma ne wanda duk ƙasar ga an san shi, don har musabakar ƙasa ya yi, ya zo na ɗai. Alaramma Ibrahim Ibrahim.
Ƙarshe ya haɗu da jarabawa, gwamnatin Saudiya ta kama shi, an kai shi kotu, an kai shi gidan yari. Amma cikin ikon Allah, Matawallen Maradun yana hawa gwamna, tun waccan gwamnati ta tsohon gwamna Sanata Abdulaziz Yari, an yi an yi, ba hanyoyin da abba abi ba na aga cewa an ceto rayuwar bawan Allah nan ya dawo cikin iyali ne. Har Allah ya kawo ƙarshen gwamnatin, Allah bai ba da iko waccan gwamnatin ta an so shi ba. Amma cikin ikon Allah, tsohon gwamna Matawallen Maradun yana hawa, bai shekara saman mulki ba, sai da ya tabiyan hanyoyi da embassy ta Najeriya da ta Saudiya da da shugaban ƙasa Buhari. Haka ya tabi hankali ne har ya taka jirgi ya je Saudiya umra, sai da ya je ya zauna da su, ya ga an ka nuna mai Alaramma Ibrahim Ibrahim. Ƙarshe ya bi duk hanyoyin da zai bi, cikin ikon Allah ya ɗauki ƙwararrun lauyoyi a can Saudiya yan kwa da wasu nanan munanan gida, sai da an ka ceto rayuwar alaramman nan, ya dawo cikin iyali ne, ya ɗauki appointment ya bashi. To ka diba ka ga duk wa'yan abubuwan na alkhairai da malam da tsohon gwamna Matawallen Maradun yayi, ba mu taɓa jin Malam Bello Asada ya yi magana ɗaya daga cikinsu ba. Amma ko da yaushe aibi yake gayi akan tsohon gwamna Matawallen Maradun. To waɗannan ayo, duk mai bin diddikin wani, duk mai bin diddikin wani ba zai mutu ba sai Allah ya tona asiri ne, ko da ɗakin mahaifiya ta ne. To Malam Bello Asada, ka ji tsoron Allah. Ina maka nasiha, ina kiran ka da sunan Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi billahi, inna rabbaka labil mirsadi. Sa'an nan ka sani cewa Allah maɗaukin sarki zai mana hisabi, kuma zai maka hisabi. Gayya kasance wallahi duk da'awarka ta je gabanza. Wallahi billahi ka saba ma usulubi na da'awa na ahli sunna wal jama'a, ka saba ma manhaji na kira na nasiha da kake yi. Ka ji tsoron Allah. Don haka da wannan nake cewa aqulu qawli hadha, astaghfirullah alazim li wa lakum, astaghfiruhu innahu huwa at-tawwabur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.